Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Ƙasar Muhammadu Yusufu na da hannu a juyin mulkin da sojoji suka yi wa Muhammad Bazoum a watan Yulin bara. A yanzu ma ɗaya daga cikin iyalan haɓararren shugaban su ma sun jaddada wannan zargi. Inda Bazoum, 'yar haɓararren shugaban da ke tsare, ta yi zargin cewa mahaifinta, amininsa wanda ya gada, shine ya kitsa juyin mulkin. Sai dai ɓangaren tsohon shugaba Muhammadu Yusufu sun musanta wannan zargi, kamar yadda za ku ji a cikin rahoton Awwal Ahmad Janyau.
A yayin da sojoji suka doshi cika shekara ɗaya da juyin mulki, har yanzu ana nuna ɗan yatsa game da zargin hannun wasu jigajigan 'yan siyasa da hannunsu a hamɓarar da gwamnatin da 'yan ƙasa suka zaɓa ta Muhammad Bazoum. Na baya-bayan nan dai ita ce Hinda Bazoum da ta zargi tsohon shugaban ƙasar Muhammadu Isu da hannu a juyin mulkin, wanda shi ya miƙa mulki ga mahaifinta. Ga kuma abin da ta shaidawa BBC.
Yau wata 6 ba mu da labarin uwayenmu da ransu, amma an maida mu tamkar marayu. Kuma babu wani mai laihi sai tsohon abokin babanmu, tsohon shugaban ƙasar Nijar Mahamadou Issoufou. Shine ya ma babanmu juyin mulki, shine ya ci amanar shi. Kuma muna da hujjoji akan Isufu shine ke hana ma sojawa su saki babanmu. Ya tura ma 'yan uwanmu mutane domin mu lallashi babanmu ya yi marabas kuma ya su shirya. Don kuma mutane su gane da kawai hannun Isufu cikin wannan abu, don a cire ma babanmu rigar kariyar shi domin a mishi shari'a. Saboda Mahamadou Issoufou ya dawo kan mulki. Muna kira da babban murya ga 'yan Nijar duka, kuma zuwa ga Majalisar Ɗinkin Duniya da sauran ƙasashen duniya domin su kama muna a ba mu hakkinmu, a saki uwayenmu.
To sai dai ɓangaren tsohon shugaba Mahamadou Issoufou ya yi watsi da zargin. Abdulmumini Gusmani wani na hannun dama ne ga tsohon shugaba Isuhu.
Babu wani sabon hujja wanda an ka fito da ita bayan waɗannan watannin 9 bisa ga cewa akwai hannun shugaban ƙasa Alhaji Mahamadou Issoufou, bisa ga zargin da suke yi da cewa tunda Alhaji Mahamadou Issoufou bai hana an kai wannan kudeta ba, kenan da hannunsa cika. Wannan babu wani abu sabo, babu wata magana sabuwa. Illa dai kawai yanzu waɗannan mutanen, waɗannan tsohon hwada na shi shugaban sun sayo wato wannan iyan nashi na Bazoum kin sun sako su cikin maganganu. Ɗaya daga cikin wannan iyan na Bazoum, kaman musamman ma ita Inda ta taɓa yin magana tun farko ma, ta taɓa kuka da cewa tana neman a Isu ya sa hannunsa dan saboda a warware matsala. To amma abin da aka kawo matsala shine, abin da ka saɓani shine da kingin wuri, wato bayan wannan alamar ya abu sai su fadawan suka ci suka riga malam masallaci, suka zargi shi tsohon shugaban ƙasa. Wannan ya kawo rudani sosai don saboda mutane sun ce nuna alamar cewa su waɗannan fadakin ba su da incin su yi wannan magana in ba da shi bakin shi tsohon shugaban ba. Don haka kenan ana zargin cewa shi na ya faɗa musu cewa wannan juya mulkin da an kai akwai sunan, akwai hannun Isu ciki, shi yasa su ma suka zaƙe kan gaba bisa ga maganan. Da haka da wannan ta faru, shi shugaban ƙasa sai ya janye hannuwansa ya koma gefe yana abin da ya kamata a yi don saboda ƙasa dai gata ta gayyara.
Tun lokacin da sojoji suka ƙwace mulki a ranar 26 ga watan Yuli suke tsare da Bazoum da matarsa a fadar shugaban ƙasa a Yamai. Sojoji sun hamɓarar da Bazoum bayan shekara 2 kan mulki, inda ya gaji Mahamadou Issoufou. Karon farko a tarihin Nijar da gwamnatin farar hula ta miƙa mulki ga wata gwamnatin farar hula.